In yi kira ga Bello Mazawaje, ka ce tsohon gwamna Abdulaziz Yari cewa an yi attack Mafara, babu abin da ya kai, amma a Bilbis an kai farmaki. Menene, wace gudunmawa Ikira ya yi ko da na ba da tallafi ga 'yan uwan shi, dangin shi na jini da aka halaka, ko kawo musu kariya? Kabiru Mai Palace yana wakiltar Bilbis, shi me ya hana shi ya kai ɗauki, ya kawo taimako? Ko sai su waɗannan da kuka ga sun fi ƙarfinku kuka son ku jawo ga magana don ɗai a ce laihinsu ya bayyana wannan.
Wai an kira su a matsayin su na tsofaffin gwamnoni, wannan ya shekara 8 ya san matsalar tsaro, wannan ya shekara 4 ya san matsalar tsaro, ya san abin da ya bari, wani irin abu zai yi.
Aika
Kuma kaga ba su taɓa yin gwamnati ba.
Nan za ka gane son kai ne, magana ba ta tsakani da Allah ba. Assalamu alaikum, barka juna. Assalamu alaikum. Sunana Yusuf Alhassan Muhammad Kanoma, tsohon ɗan majalisa wanda ya wakilci Maru ta Arewa daga shekara ta 2019 zuwa 2023. To, majalisar dokoki dai a shekara guda babu wani abu da za su ce suna takama da shi in banda tashin hankali, rashin zama lafiya da rashin iya mulki da rashin iya jagoranci. Asali ma duka majalisar dokokin jihar Zamfara bata taɓa taɓarɓarewa ta lalace da rashin iya mulki da cutar da har hatta ma'aikatan majalisa irin wannan ƙarni. Domin so da yawa majalisa akan samu rigingimu, kusan a ce babu majalisar da ba a samun rigima nan da can, ko da tsakanin 'yan majalisa ko kuma tsakanin 'yan majalisa da jagoranci, amma ba a taɓa majalisar da ta lalace wadda kuma har tenuwa ta ƙare babu wani abun alfahari da za su yi bugun gaba da shi illa lalaci, talauci, takaici, rashin iya mulki tun daga jagorancin majalisar har kusan duk wani da a jagora na majalisa ya bayyana cewa kan shi bai da aiki, bai da ƙwaƙwalwa, ko kuma bai iya kawo wuta, bai wani abu na kirki. So majalisa a shekara ta ɗaya lalaci ɗaya ne abin da za mu iya tunawa da shi da suka yi. Da za ka samu bayani daga ma'aikatan majalisar. Shi batun trust fund ai wani conduit ne aka yi, ai abin da ya haɗa shi mai daraja tsohon gwamna da MD Abubakar issue na trust fund ne. Ya so a yi mishi hanya wadda zai dinga zara kuɗi na gwamnati yana tsutsa ba tare da ana bincike ba. Amma babu wani yanayi ko daga Majalisar Ɗinkin Duniya ko kotun Majalisar Ɗinkin Duniya an ka yi doka aka kawo ma majalisa, majalisa na da haƙƙi da hurumi ta diba ta, ta yi muhawara kanta, domin hikimar majalisa shi wanda ya rubuta mutum ɗaya ne. Wanda ya rubuta kowane doka ce ta hito daga kowane bil ne ya hito daga gwamnati, wanda ya rubuta shi mutum ɗaya ne. Amma 'yan majalisa mutum 24 dole kowa zai gan shi ta wani gehe daban. Ni zan gan shi ta gehen kila inda na fi ƙwarewa, aikin noma, zaman lahiya da sauran so, ni zan dibe shi ta wannan ɓangare, wani da kuma alaƙa da taimako da cutarwa da zai iya yi ma mutanen yankina, wani zai kalle shi ta wata hanya daban. So a irin haka za a zo a yi muhawara a samu daidaito yadda in na ga zai cutar da ɗan uwana, ni ba zai cutar da ni ba, zai iya hankaltar da ni, sai ga okay, sai mu haɗu ya za a yi a rage cutarwa gare shi, domin zai yi in yana cutar da kai yau, gobe dawo ya cutar da ni. Amma babu majalisar da adda garbage in garbage out, ba a taɓa kawo mana bill ba lokacin mu, wallahi ba a yi muhawara kan shi ba. Kuma duk yadda aka kawo bill sai an ƙara wani abu, sai an rage wani abu.
Domin shi wanda ya rubutu, kamar da yadda aka cewa kwamfuta ce, garbage in garbage out za a baka. A'a, za mu tsaya mu duba mu ga ya abun nan zai cutar da mu, ya zai taimake mu, ya zai amfana da mu kafin a yi gyara a tafi. Amma wannan majalisa, rashin sanin aiki, rashin iya aiki, rashin iya mulki duka ya tattara, haɗi da talauci ya dabaibaye su. Sannan girman kai ya hana. Akwai ma'aikata masana waɗanda ko da na shigo majalisa ina da background na gwagwarmaya, activism a NANS, Labour, wanda suna da alaƙa da irin wannan. Amma ko da na zo akwai abubuwan da a nan cikin gida na koyi su, wasu ga abokan zaman majalisa ta, wasu kuma ga ma'aikatan nan da aka rena. Don bai yiwuwa a ce mutum akwai waɗanda suka shekara 20 ko sun yi 20. To duk abin da ka kai ana sa ran ka ƙware, in ma baka iya komi ba za ka iya wani abu. So da suna da hankali da sai su kwanta su koyi wani abu gare su domin su samu nasara. Amma babu wani abun alheri da wannan majalisa za ta iya kawo ma jihar Zamfara illa rikici da tashin hankali da rashin sanin ya kamata da rashin sanin daidai. To wannan rikici kamar da nika faɗi alhaki ne duka ya faɗa musu. Domin shi abu wanda aka gina shi ba ga tushe na ƙwarai ba, dole haka zai lalace ya taɓarɓare. Kuma maganar gaskiya, rikicin Zamfara yake cutarwa fiye da su masu mulkin, amma ba wanda zai tsaya ya hankalta. Yanzu misali, kawai Maru ta Arewa muna da haƙƙi ga wakilci, amma saboda zalunci da rashin adalci an hana mu. Domin wanda an kai suspended haƙƙinmu ne ya wakilce mu. Saboda son kai, hurumin 'yan majalisa ne su zauna su dakatar da wani. Mutum 18 sun tsaya sun yi resolving cewa a yi speaker pro tempore, amma sai aka zo ai da farko ga takardar da suka yi releasing cewa mutum 16 an ka yi suspending, amma sai suka ga haukar tasu za ta ƙara bayyana ga wanda ma bai kosan doka ba, domin lokacin da an ce an kori mutum 16, to babu ƙara zaman majalisa, babu shikenan haka za a yi ta taya. Domin su waɗanda aka taka, na sani kamar yadda ya bayyana gwamnatin Dauda tana goyon bayan waɗannan, amma su waɗancan suke da gaskiya saboda suke da yawa. Duk hukunci ba lalle ne abun da Dauda ke so shi za a yi ba. Suke da haƙƙi su ce wane ya jagorance mu, in ma an samu su sun yadda, yadda su ce dai wannan yadda su ce, wanda ba wai daidai ba ne, amma akan samu hakan. To in kuma suka yi bore suka ce sun dawo daga rakiyar wannan, so dole kuma a bar su su yi abin da suke ganin zai ba su natsuwa da kwanciyar hankali. Kuma da shi mai hankali ne, da kamar yadda yake takamar ci gaban jihar Zamfara yake takama da shi, sai ga okay, to idan na gitta ma ra'ayinsu za a samu bore, za a samu tashin hankali wanda zai ƙara ga yanayin da muke ciki. Shi yasa a kowane bagire nakan faɗi, tsakani da Allah, daidai fahimta ta, gwamna Dauda bai damu da abubuwan rashin tsaro da ke damun jihar Zamfara ba. Domin halayyar shi ta nuna rashin zama, rashin kulawa. Domin haƙƙin gwamnati ne ta baka kariya na kanka, na rayuwarka da kayanka. To ta kasa, an zo an taɓe lahiyarka, ƙila wani ɗan uwanka ya je asibiti, an kashe wani, kai kana asibiti. To kai da ke jimamin jikinka, ya za a yi ka hita ka nemo abinci? Amma a ce ita gwamnati da ya kamata ta taimaka ta baka wani abu da zai baka sauƙin rayuwa domin ka samu ka je ka ci gaba da gudanar da rayuwarka, amma ita ce bata damu ba. Duk wata magana da zan yi kan rashin kulawa da rashin tsaro, kwamandan askarawa ya riga ya gabatar da ita. Kuma da shi mutum ne Mai tsoron Allah, kamar yadda ya taƙama yana tsoron Allah, yana da gaskiya, da maganganun da kwamandan askara ya yi, ya saurara, ya yi gyara. Amma mutanen da yake so, shi yasa ai kaga kawai yadda nace yanzu gashi tsohon IG MD Abubakar, ina ka taba ganin ya hito ya yi magana kan harkar tsaro? Shi ne chairman na trust fund. Kawai fund din ne kawai ake da sha'awa da su, domin mutum ya yi ritaya yana biɗar wata hanya da zai dinga tsotsa yana ya ci abinci, bai samu ba, shi yasa ya yi adawa da waccan gwamnati, ya zo ya mara ma wannan. Yanzu kuma tunda ana bashi yana tsotsa na trust fund, yana ci babu bincike, so bai taɓa hitowa ko ya jajanta ko ya taimaka. Domin shi trust fund, security trust fund, ya kamata a ce ko dai a yi amfani da shi a samo ma mutanen nan kayan aiki da za su taimaka su yi aikin su askarawan nan, ko kuma a taimaka ma waɗanda hare-haren suka cimma domin a ba su magani, a taimaka masu, a ba su taimakon gaugawa kafin wani abu ya zo. Amma babu wani abu da ake yi kan wannan. So kuma duka wani abu da ake tarawa kan security trust fund, ba wanda ya san yadda ake yi, domin shi ya yi shiru, bai zo ya yi ma mutane bayani ba, bai yi jaje ba, illa dai buƙatar su daga su sai 'ya'yansu sai aljihunsu, wannan an biya musu sun ci gaba. To daman dai abin da nake so in rufe da shi da ƙarshe, in yi kira ga Bello Mazawaje. Ya kamata ya san matsayin shi, ya kuma dawo ya yi aikin da waɗanda ya wakilta. Ba ya zo yana ta hauragiya yana ta magana ba, ya zo yana kiran minista. In har kana da shawarar da zaka bayar, Dauda za ka ba shawara ya je ya isko minista ya nemi ya taimaka mishi ga harkar tsaro. Amma halin da abun da Dauda ya yi ma ya nuna cewa ba da gaske kai ba. Kai za ka zo kana taɓa cewa ya kamata ministan tsaro ya dawo ya hankalta, ya zo ya ba da goyon baya. Wani goyon baya zai bayar idan ka rena abun da ya kai? Kai ba kai ke da haƙƙi a gwamnatance ka roƙa cewa ya zo ya ba da goyon baya ba. Shi mai gidan naku ya je ya nemi goyon bayan shi, in har ba siyasa ta ruhe tunanin shi da ƙwaƙwalwar shi ba. Kuma ka ce tsohon gwamna Abdulaziz Yari cewa an yi attack Mafara, babu abin da ya kai, amma a Bilbis an kai farmaki. Menene, wace gudunmawa Ikira ya yi ko da na ba da tallafi ga 'yan uwan shi, dangin shi na jini da aka halaka, ko kawo musu kariya? Kabiru Mai Palace yana wakiltar Bilbis, shi me ya hana shi ya kai ɗauki, ya kawo taimako? Koko sai su waɗannan da kuka ga sun fi ƙarfin ku kuka son ku jawo ga magana don ɗai a ce laihinsu ya bayyana wannan.
Wai an kira su a matsayin su na tsofaffin gwamnoni, wannan ya shekara 8 ya san matsalar tsaro, wannan ya shekara 4 ya san matsalar tsaro, ya san abin da ya bari, wani irin abu zai yi.
Aika
Kuma kaga ba su taɓa yin gwamnati ba.
Nan za ka gane son kai ne, magana ba ta tsakani da Allah ba. A'a, kafin ka ce an yi attack, okay, me yasa bai kira Mamuda ba? Ba a kai farmaki a Shinkafi, Bakurawa, duka ba inda ba a kai farmaki ba. Ba tunanan shi na sun yi tsahin gwamnoni ba ne. Shi dai sai ka ja su cikin ƙasa domin ya tozartar da su. Tozarci kuma gare ku da jama'a ku da al'umma ku da jagororin ku ya tabbata, domin duk wani magana da Dauda ya yi ta ganin laifin Matawalle da rashin tsaro, abun da ya bayyana yanzu sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ba a taimako, ba a kariya. Askarawan ma da ya ɗauka, babu wani tsari da ya yi domin kulawa da su. Sannan haka za a lalace. Kamar yadda na faɗi, Allah ya kai mu 2027, za ku gani da idonku abinda kuka zargi wata gwamnati da shi, da shi za a yi muku bulala da izinin Allah.
To.